Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Yan uwa masu girma, ga wadda suke tare da mu kafin mu tafi hutun rabin lokaci, muna bayani ne akan dangogi daban-daban wadda ake fadawa cikin kurakurai na abin da ya shafi alwala wal bara, wadda yana iya kai mutum ga wato ainihin rasa imaninsa. Muka ce abu na farko cikin kurakurai da ake yi, akwai mutum ya zamanto baya ganin kafirai kafirai ne, har ma yana ganin daidai suke da musulmi, yadda ibadansu take karbuwa haka wancan ma ke karbuwa, wannan ke ba daidai ne ba. Wannan babban kuskure ne abin da ya shafi alwala walbara. Abu na biyu, maka sakin bayanin cewa jibanta fa na mumini ne. Inna ma waliyukumullah wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allah wa rasulahu wallazina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Rundunan Allah su ne masu galaba, su ne wadda suke jibantan Allah, su ne wadda suke jibantan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su ne kuma suke jibantan 'yan uwansu musulmai. Saboda haka ai hattara da jibantan wadda ba musulmi ba, domin haka ɗin ba zai samu ba sai mutum yana da raunin imani ko kuma babu imanin gaba ɗaya. Abu na uku cikin surori ko kuma wato ainihin cikin hanyoyi da ake saba ma wannan ka'ida ta alwala wal bara shine al-imanu bi ba'd ma hum alaihi min al-kufri. Mutum ya yi imani da wani sashi cikin abin da su waɗanda ba musulmai ba suka imani da shi, ba a yadda ba. Kada ka ɗauko wani ɓangare nasu na kurakurai ka ce a'a kai ma wannan ka yarda da shi, to shikenan ka nuna jibantansu ka kuma bar addininka. Misali, idan nasara suna cewa Allah yana da ɗa, to kada ka yadda kai ka ce Allah yana da ɗa. Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Shi sa wannan aƙida ta Allah ɗayan uku ne ba aƙidan musulmai ba ne. Kar ka ce to kai abin ya burge ka, saboda haka kai ka yarda da wannan. A'a, ba a yadda ba. Aƙida ce tasu ba taka ba. Cikin abin da kuma dole kai hattara akai shine tsari yanzu na shugabanci da ake a duniya. Tsarin demokradiyya ba ta musulmai ba ce. Ta musulmai ita ce bin Alkur'ani da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata da kuma tattali da kuma ƙoƙari da tanadin samun tsira gobe alƙiyama. Saboda haka shi cewa za ka yi imani da shashin abin da su suke a kai wadda ba ita ba ce mu muke a kai, to akwai matsala wajen alwala walbara. Kenan kana nuna kyama ga namu, kana nuna so ga wani shashin nasu wadda ya saba ma namu. To wannan ba daidai ba ne a shari'ar musulunci, Allah ta'ala ya hana. Hakanan tsari na demokradiyya wadda ake bi a yau tasu ce ba tamu bace, amma larura na iya samu mu yi, domin idan aka ce babu shari'an to a demokradiyyar ma mu samu sanyi-sanyi. Shi yasa idan aka zo yin zaɓe a kowace ƙasa, musulmai su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi dama-dama, su zaɓi dama-dama. Idan wannan ne da wancan to ka zaɓi naka mai sallah. Idan kuma dukkan su wa'yancan ne, ka zaɓi wa ya fi kirki, wa zai fi tattaunawa, wa zai fi kulawa, wa zai fi sanin ya dace, wane ne ba zai cuci jama'ansa ba, sai ka mara mashi baya domin a rage barna. Idan kuma daman mu ne dukan musulmai ne suke nema, babu wanda ba musulmi ba, to shi ma ka zaƙulo wadda ya fi addini, wadda kake ganin ya fi tsoron Allah. Saboda haka ɗin ne kaɗai zai sa ka tabbatar da wannan shashi na alwala walbara. Kar ka yadda abin da yake nasu ne Su a dimokuraɗiyya su sun ce hukunci na ɗan adam ne, hukuma ce ta ɗan adam, shi ke ƙirƙirar abin da yake so. To a musulunci kuma baka da abin da kake so, abin da Allah yake so shi za a yi. Inil hukumu illa lillah, hukunci kawai na Allah ne, wanda ya ɗauki wani wanda ba na Allah ba. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Duk sun zo a cikin Ma'ida, wanda Allah ta'ala ke bayanin abin da yake namu da abin da yake nasu, saboda kar ka yi kwaɗayin wani abu nasu wanda ya saba wa namu. A cikin abubuwan da yake bayyana su, wato sura ta alwala wal bara, shine kada ka so su, muwaddatihim wa mahabbatihim. Ba a yadda ba ka ƙulla irin son nan na ƙoli sai shi, to ba daidai ba ne. Da irin so ɗin nan na ƙoli, to ba daidai ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana haka. Wannan shine abu na huɗu wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kwaɓe mu, wadda a yau kuma ana samun da yawa cikin mutane musulmai suna fadawa cikin waɗannan kurakuran, wadda Allah ta'ala tuni ya riga ya ja kunnuwan mu cewa kada mu yadda, kada mu yadda mu ce za mu bi nasu mu bar namu, namu namu, nasu nasu. Wannan shine adalci, wannan shine gaskiya, wannan shine abin da ya dace, wannan shine karantar wanda ake samu a cikin alwala walbar. Allah ta'ala ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman. To kaji Qur'ani kenan. Allah ta'ala ya ce wannan muwadda da wannan mahabba babu shi. Ba za ka samu wasu jama'a ba masu imani da Allah, masu imani da ranar ƙarshe, amma sun jefa soyayyansu ga baki ɗaya akan waɗanda ba musulmai ba. Ka samu haka. Waɗanda suke jayayya da Allah, wadda ba su yarda da Allah ba, ka je ka rungume su, Allah ta'ala ce ba za ka samu. La tajidu qauman, babu shi. Sai dai ko ba imanin cike da Allah, ko kuma akwai rauni da imanin da ranar ƙarshe, to waɗanda suke da irin wannan nauyin za ka same su. Amma in ba haka ba, la tajid qauman yu'minu, ba za ka samu wasu jama'a masu imani sun je sun ɗauko wannan ɓangare na soyayya sun ɗora wa kansu ba. Shi sa Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil muwadda. Ya ku masu imani, kar ku riƙi maƙiyana, maƙiyanku su ne su zamanto auliya ɗinku. In ji Allah ta'ala ce ba daidai ba ne, shi da ya halicce mu bai yadda ba. Kaga sura ce cikin surori, ko kuma wato dangi ne cikin dangoga da yawa wadda aka Allah ta'ala ya hana musulmi ya cuɗanyu da shi don ya tsare imaninsa, don ya tsare wato ainihin wannan shashi na tauhidi wadda malamai suka sa suna alwala'u walbara. Abu na biyar, yan uwa masu girma, cikin abin da ake so a fahimta na cewa ba daidai ba ne yinsa yana jawo wato ainihin a bar ka'idan nan ta so da ƙi bisa shari'a. Abu na biyar shine arrukunu ilaihim. Arrukunu ilaihim. Abu na biyar, kada ka zanto ka dogara akan wadda ba musulmi ba. Ka dogara a kansa a komai naka, ka dogara a kansa wajen taimako, ka dogara a kansa wajen neman agaji, ka dogara a kansa wajen kai komai da komai ma shi ka dogara a kai, to wannan ba daidai ba ne. Wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut wa tawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. Kai dogaro akan wanda baya rasuwa, kai dogaro akan wanda yake shine gaskiya, wanda ba zai mutu ba, shine Allah tabaraka wa ta'ala. Amma ka karkata, ka zanto ka dogara a kansu, to wannan ba daidai ba ne. Allah ya hana cewa ai dogaro a kansu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi nassosi da yawa a cikin Alƙur'ani wadda yake nuna kar a yi dogaro a kansu, kar a yi dogaro a kansu.
Allah ta'ala ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakakumun nar. Kada ku yadda ku yi dogaro akan waɗanda suka yi zalunci sai wutan Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙona ku, sai wannan wutan ya shafe ku, sai wannan wutan ya gasa ku, sai wannan wutan ya azabtar da ku. Domin me? Domin ba ku yadda ku yi dogaro akan Allah ba, kun yi dogaro akan wani ba Allah ba. Wadda duk wai dogara akan wani ba Allah ba, wancan abun ya rushe, shi ma sunansa mai dogaron rushashe, ya rushe. Shi sa muke da babi na tauhidi wadda ya shafi tawakkuli, ka dogaro akan Allah tabaraka wa ta'ala. Kada ka yadda ka ce a'a, ai wasu turawa ne suka zo suka yi wannan gadan, ko wasu turawa ne suka zo suka yi wannan project, saboda haka sai dogaron ka cokan ya koma kansu da imaninka da tausayinka da kowanka ya koma kamar turi. Ba a yadda ba. Allah tabaraka wa ta'ala bai yadda ba. Shi yasa ƴan uwa masu girma, wayannan abubuwa da muke bayani ƙanana suna da muhimmanci ƙwarai a fanni da ɓangare na alwala wal bara. Za ka dinga jin su ƙanana ƙanana kamar ba su da muhimmanci. A shari'ar musulunci suna da muhimmanci don su ke sa imani ya cika, kuma su ke sa imani ya ragu. Shi Allah ta'ala muke roƙa ya sanya ni da ku gabaki ɗaya cikin wanda imaninsu yana ƙaruwa. Allah ta'ala ya hana dogaro a kansu. Allah ya kwaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kul ka yadda ka dogara a kansu, ka dogara akan Allah. Shi Allah ta'ala ya ce akan dogaro, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ka kusa ka yi dogaro a kansu na wani abu wanda yake ɗan kaɗan ba mai yawa ba, ɗan kaɗan. To ɗan kaɗan na wajen Allah tabaraka wa ta'ala babba ne. Domin me? Domin abu ne ya shafi tauhidi, abu ne ya shafi haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala. Kada ka yadda, kar ka yadda. Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Ka kusan ka karkata zuwa wajen su karkata ɗan kaɗan. To Allah ta'ala bai yadda wannan karkatan ba, ɗan kaɗan ɗin ma ba a yadda shi ba. Abinda ake so musulmi ya dogara akan Allah tabaraka wa ta'ala, ba yi da wani abu idan ba Allah tabaraka wa ta'ala ba na abin da zai dogara akai. Shi yasa aka cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ka yadda komin kaɗan ɗinsa, ko ɗan ƙanƙani ne, kada ka yadda. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala dama ce wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. In kuka dogaro akan su to wuta zai shafe ku. Duk wanda wuta shi shafe shi aka ga an kai shi wutan jahannama ne. Fatamassakumun nar. Sai Allah ta'ala ya ce wa ma lakum min dunillahi min awliya, wa ma lakum min dunillahi min awliya thumma la tunsaru. Allah ta'ala ce ba za ku samu wani wanda zai jibanci al'amarinku ba. Allah ba zai jibanci al'amarinku ba, mala'iku ba za su jibanci al'amarinku ba, manya-manyan halittun Allah ba za su jibanci al'amarin kai, yan uwanku ma waɗanda suke ɗan adam ba za su jibanci al'amarinku ba in kuka saba ma wannan ƙa'idan, domin wuta zai shafe ku. Allah ta'ala ya ce min auliya, na daga waliyai, sun malatun saruna, ba mai taimakon ku, babu shi ko ɗaya mai taimakon ku. To shi yasa ƴan uwa masu girma ake so mutum ya zamanto mai cikakken tawakkuli akan Allah tabaraka wa ta'ala. Kai tawakkuli, wa alallahi falyatawakkal mutawakkilun, wa alallahi falyatawakkal mu'minun, duk sun zo. Masu tawakkuli na gaskiya to su yi tawakkuli akan Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala kuma ya ce muminai to su yi tawakkuli akan Allah tabaraka wa ta'ala. Shi dogaro akan Allah tabaraka wa ta'ala baya hana nema. Dogaro baya hana nema. Hasili dogaro shi ke kwaɗaitar da ka je ka nema. Ka je gona ka nema, ka je kiwo ka nema, ka je kasuwa ka nema, ka je ofis ka nema. Duk inda ake neman wani abu na halas babu walakanci to ka nema.
Amma kada ka yi dogaro akan wani ɗan adam, ko mumini ne ko ba mumini ba ne, ko musulmi ne ko ba musulmi ne ba, ka ce kai a daman kayan miyanka a kansa yake, idan matarka za ta haihu zai baka rago, idan ɗanka zai je makaranta zai biya kuɗi. A'a, ba a san haka, ba a san haka. Ka nema, duk wanda ya nema Allah ta'ala zai bashi. Duk wanda yake nema cikin bayan Allah, Allah tabaraka wa ta'ala zai bashi. Allah ta'ala ya bamu, ya sanya mu cikin waɗanda suke karkata zuwa ga tafarkin Annabi Ibrahim alayhi salatu wasalam. Kada ya sanya mu cikin waɗanda suke tare da Fir'auna da Hamana, waɗanda su waɗannan ba su da godiya, waɗanda su waɗannan sun riga sun halaka. Nassin Qur'ani ya tabbatar da haka. Allah ya ɗora ni da ku gabaki ɗaya akan wannan tafarki na tauhidi tsantsa, madarar tauhidi, tsaban tauhidi, rashin shirka, rashin bid'a, rashin aikata abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya hana aikata. Wannan shi zai ƙwace mu, wannan shi zai sa alwala ɗinmu da albara ɗinmu ya zamanto tatacce, tatacce, domin babu dogaro. Shi yasa lokacin da Fir'auna ya kira masu sihiri, to ai masu sihirin nan da yake suna da ilimin sihiri suka ƙuƙƙulla abubuwan take take, sai ga shi tsarinsu yana nan irin yadda yake na wato ainihin bin sihiri da barna da bokanci. To lokacin da shi kuma Annabi Musa ya jefa 'yan sandansa ta haɗe da abin da suke da shi, wa'annan 'yan sihirin mutanen Fir'auna wa'anda da ya yi musu alkawari cewa za su zamanto cikin wazirai idan suka yi galaba akan Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Qalu li fir'auna a inna lana la'ajran in kunna nahnu al-ghalibun, galibun. Qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabun. Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun fa alqu hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu al-ghalibun. Musa ce ku duk abin da kuke iya tsuburbura, duk abin da kuke iya wato ainihin tonowa, duk abin da kuke iya jefa, duk abin da kuke iya shiryawa na gada, da duk ku shirya shi. Suka jefa sandunan su, suka jefa kayan sihirin su, suka zama to macizai. Ai da Annabi Musa ya jefa yar sandansa sai ta zama to ƙato maciji ta haɗe su kaf, sai wanda ya gudu. To menene shaida a nan na cewa su daban mu daban? Da masu sihiri suka ga wannan, wa ulqiyas saharatu sajidin, take suka yi sujada. Ulqiyas saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala amantum bihi qabla an adhan lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr wa lasawfa ta'lamun law qatta'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. Suna ganin gaskiya sai suka yi sujjada, sai suka koma tare da Annabi Musa, sai suka tsayu tare da shi. Shi yasa kenan kaga ta suna nan take kuma suka dawo nan saboda alwala walbara. Yanzu ƙawantakewa da soyayya da ɗaukaka da nasara ta koma wajen Annabi Musa. Saboda sai suka bar can sai suka dawo nan. Haka ya kamata kullum mu bar inda yake akwai fitina mu dawo inda yake ba fitina. Allah tabaraka wa ta'ala shi muke roƙa ya sanya na da ku gabaki ɗaya cikin wanda yake sun dace. Allah ya ba mu aljanna, Allah ya gafarta mana. Sai shirinmu na gaba a wannan tasha mai albarka Alwisal da kuma wannan darasi namu na alwala wal bara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح